Fa hukumar ICPC ta ce za ta binciki shugaban hukumar NMDPRA kan ƙorafin da Dangote shigar. Ku gyara zama domin ku ji abin da hukumar ta ICPC ta ce, sannan ku ji abin da Dangote ya ce da kuma abin da shi kansa Faruk Ahmad ɗin ya faɗi dangane da zargin da Dangote yake masa. Muna kuma roƙon ku ku share ɗin wannan bidiyo. Hukumar yaƙi da almundahana ta Najeriya ICPC ta ce za ta yi bincike akan zargin da shugaban rukunin kamfanin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya yi wa shugaban hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da sufurin man fetur a Najeriya, wato NMDPRA, Ahmad Faruk. Dangote ya miƙa ƙorafi ga hukumar ICPC a ranar Talata, inda ya zargi Faruk da cin hanci da rashawa da almundanar kuɗaɗen gwamnati. Bayan sa'o'i kaɗan da shigar da ƙorafin, hukumar ta ICPC ta tabbatar da karɓarsa tare da bayyana aniyarta ta gudanar da cikakken bincike akan lamarin. A cikin wata sanarwa da kakakin hukumar John Ode ya fitar a shafukan sada zumunta na ICPC, ya ce hukumar ta karɓi ƙorafin Dangote a hukumance a ranar Talata 16 ga watan Disamba shekarar da muke ciki ta 2025 ta hannun lauyansa. A cikin ƙorafin, Dangote ya zargi Faruk da kashe sama da dala miliyan 7 wajen biyan kuɗin karatun 'ya'yansa su huɗu a makarantu a ƙasar Switzerland na tsawon shekaru 6 ba tare da bayyana sahihiyar hanyar samun kuɗin ba. Ƙorafin ya ce Faruk ya yi amfani da mukaminsa a NMDPRA wajen karkatar da kuɗaɗen gwamnati domin amfanin kansa, lamarin da ya jawo asara ga 'yan Najeriya. A nasa martanin, shugaban hukumar NMDPRA Ahmad Faruk ya ce yana maraba da binciken da hukumar ta ICPC za ta gudanarwa a kansa. Ya ce ya yi imanin cewa binciken zai ba da dama a duba lamarin cikin adalci da nutsuwa tare da fayyace gaskiyar al'amura domin wanke sunansa. Ahmad Faruk ya ƙara da cewa ba zai yi musayar zarge-zarge a bainar jama'a ba, yana mai cewa zai bari binciken hukuma ya yi aiki yadda ya kamata. To sauraron mu, kun ji dai abubuwan da suka bayyana da kuma abin da hukumar ta ICPC ta faɗi dangane da wannan zarge-zarge da Aliko Dangote yake yi akan Ahmad Faruk. Haka zalika za ku cewa NLC za ta gudanar da zanga-zanga akan matsalar tsaro a Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya ta ce za ta gudanar da zanga-zangar lumana ta gama gari a faɗin ƙasar saboda abin da ta kira ƙara taɓarɓarewar lamuran tsaro a ƙasar. NLC ɗin ta ce tana son ganin gwamnati ta ƙara ɗaukar matakan tsaro domin daƙile wannan lamarin na tsaro a ƙasar baki ɗaya. Kwamarat Nasir Kabiru shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ta NLC, ya shaida BBC cewa za su yi zanga-zangar ce saboda nuna ɓacin ransu akan yadda ɓangaren tsaro ya taɓarɓare. Ya ce idan ka je arewacin Najeriya, tun daga jihohin Borno da Yobe da Zamfara da Sokoto da Kebbi, dukka dai yawancin waɗannan wurare na fama da matsalar tsaro. Haka idan ka je kudancin ma haka lamarin yake. To muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa a Najeriya. Me za ku bayyana dangane da waɗannan rahotanni?